Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji gundarin labaran akan abubuwan da suke faruwa na ci gaba da kuma abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi a waɗannan ƙasashe, sakamakon yadda 'yan ta'adda daga cikin wasu ƙasashe suka ta'addaba musu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a wannan ƙungiya ta AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda tabbas, mai sauraro, a halin yanzu in dai ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe da kuma irin abubuwan da suke faruwa na tarzoma da irin hare-haren da 'yan ta'adda suke kawowa waɗannan ƙasashe. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasashe, tabbas na san cewa kana son waɗannan ƙasashe su samu ci gaba a koda yaushe. Wanda a yanzu haka mutane babban fatan su shine su ga cewa wannan ƙungiya ta AES ta ƙara kawo wasu sababbin ci gaba wanda mutane da yawa za su amfanu da wannan ci gaba. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka maka waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gani révolution yana ga ci gaba sosai. Kamar wannan hoto da za ku gana kai muku, hoto ne wanda président na conseiller de ville de Niamey, Abubakar Gerenke, kuka gani aka ɗauki yaro 15 a cikin région du Firan. Aka zo aka koya musu yadda ake haɗa waya da wasu ordinateur, yanda ake monter su. Don ku kinga wannan shine révolution, saboda duk wani abun da aka yi a ƙasashen Turai, a ce mu ma akwai ta hanyar da muke muna yin shi. Wannan abun shine in aka ƙara wannan kuma, insha Allah a kwashi wasu su ma a koya musu irin haka, to zaka iske duk wani abun da Turawa ba su son mu iya, in Allah ya yarda a kaɗan kaɗan zaka iske mun iya shi. In ka taɓa ji, baka taɓa jin Turawa sun yi mana irin wannan financement sun ce za su yi, za mu muku financement abu kaza, ku koyi kaza ba. A'a, sai dai a zo a ce za a yi mana financement wajen al'adun gargajiya, wajen menene, inda muka raye raye da kaɗe kaɗe, wannan kono suna iya sawa saboda mu yi wannan abin. Amma in dai wani aiki ne wanda za mu développer ƙasashen mu, wanda za a koya ma matasan mu su san menene iya, su san menene haɗawa abu kaza, ba ka ganin an koya mana shi. To wannan shine muke so shugabanni su mai da hankali gare shi. Duk wani abu wanda ake na ci gaba ne ga ƙasashe, wanda muke ganin ƙasashen gaba suka ci, ƙasashen Turai suka ci gaba da shi, to mu ma a yi ƙoƙari a ce matasan mu sun koye shi. Kuma kamar magana da muka jin ko da yaushe, muna so a shugabanni su gano da wannan. Kada a ce komi sai mai diplôme, komi sai mai diplôme. Akwai wani intelligence ɗin da Allah ya bashi ba ya da diplôme. Wani bai ma yi karatu ba, amma intelligence ɗin da Allah ya bashi, wani wanda ya karatu ba ya da shi.
Muna da matasa ga sunan Senegal, Algeria, ina ce Senegal, pardon, Libya, Algeria, duk ga sunan waɗanda ke zamanin nan. Dole ne kai wani intelligence, saboda in ka sha wata wahala, wani abu dole ne ka koye shi kuma ka iya. Kenan dan haka a zan ka gwada waɗanda ma ba su da diplôme kenan. In aka cimma wanda bai iya ba, mun yarda a yadda, amma a ce dole sai kana da diplôme kaza. Akwai aikin da ya kamata a neme diplôme, akwai wanda ya kamata a ce ko da baka da diplôme a bincike ka, in ka iya a baka wannan wurin ka gwada sa'aka. Wannan shine muke ganin yayi, amma a ce komi sai mai diplôme, wannan yana kan ƙasashe baya. Wallahi yana kan ƙasashen mu baya sosai sosai. Il faut que a gwada waɗansu ko da baka da diplôme. Wannan shine abu mai muhimmanci, saboda hankalin mutane ba ɗaya ba ne. Wani baya da diplôme, bai ma yi karatu ba, amma wallahi idan ka ce za ka koya musu wani abu, da shi da wanda ya karatu, Allah sai iya bar wanda ya karatu ya iya, shi da bai karatu bai bar wanda bai iya ba. Har ka kai ne in yana ja kenan. Kawai gwamnati ta diba a hidda wata ma'aikata, ko kuma a hidda ma wa'anda ba su karatu ba, wanda ba su da diplôme, su ma a hidda musu wata ma'aikata daidai da sanin su, daidai da nasu sani, su ma a gwada su. An ce in gobara ta tashi ba a ca dole sai ruwa, sai ruwa tsabtacen ruwa, ga kowane ruwa aka samu za a watsawa. Wannan shine kamata shugabanni, révolution muke cikin shi, kowace ya iya bashi wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ai partagen bidiyon na ai liking da shi. Wani bidiyo ne wanda ke ɗauke da wani darasi da nake so in faɗa ma yan uwa saboda mu san cewa naka sai naka. Wannan bidiyon a wani sashi ne na ƙasar Amurka da aka ce ana zanga-zanga. To sai dai zanga-zanga ba mu da cikakken bayanin menene makasudin zanga-zanga farko. Amma zanga-zanga ce aka yi wani sashe na Amurka, har zanga-zanga ta kai kashe wata mace. To kashe wadda aka yi wata mace shi yasa suka ƙara hutuwa suna zanga-zanga. To kun san darasin da ke ɗauke da wannan abun. Kun gani nan ƙasashen mu, idan Amurkawa suka zo ko Faransawa, babu inda ba su iya tada wasu bama-bamai cikin ƙasashen mu, ko cikin capital suna iya tada shi. A bar magana shi tear gas. To wannan gaskin da kuke ganin suna halbawa ba ma irin tear gas ba ne wanga namu mai kai wanda aka halba mana idan mutane mu suka fito zanga-zanga, ba ma irin shi ba ne. Wannan wani gas ne kawai aka buga maka saboda dai a samu a yi ka liƙe idanunka dai su samu su shirya kayan da za ka shigo su. Ba wai wani tear gas ba ne mai kai wanda ya cuta mutum ba, a'a. Wani gas ne dai kawai a buga maka shi ga idanunka dai yanda za ka samu kayan ka buɗe idanunka, ko kuma shiga idanunka ka samu kayan ka kwakwaye ka wata, sannan sun samu sun bar wuri. Wannan shine kawai. Amma a nan wajen mu idan suka zo, ba ta inda ba su ma aiki, ba ta inda ba su iya tada bama-bamai a ƙasashen mu. Don haka nake so in kwatanta mu cewa waɗanga bayan Allah ba za su taɓa son mu ba, ba masoyan mu na ba, ba za su taɓa son mu ba. Kar mu yarda. Kuma waɗanga da kuke gani, wannan image duka ƙawayen labaru duka gani, su France 24, BBC Hausa, RFI, W, kai duka wata ƙawan labaru da sani ta Turawa, babu wadda ta gwado wannan image. Ba su gwadowa saboda ba wannan project suke da ita ba. Namu na aka biyan su saboda su hidda su taho su gai irin baƙaƙen labarun da ke faruwa a ƙasashenmu na irin déstabilisation, yadda za su yi na facilitating déstabilisation wajen mu, yadda za su yi mobilisation kin mutanen mu su ce ina ai ba su yarda, tashi hankali na nan. Waɗannan abubuwa su ne kawai a Amurka ko Faransa, kai sai in ce muku a ƙasashen Europe yanzu wani abin da suke yi, media ga ta irin waɗanga bidiyon ga da muke yi, idan suka ga wani ɗan ƙasarsu yana yi wanda suka ga ya tara mabiya, ya yi tarin mabiya, ana sauraren shi, ko shi an yi girin ga bidiyon shi haka, za su jayo shi ne, su zo su jawo su, su haɗa da su, a ba shi kuɗi yadda zai yi ya a dai shi samu da shi kawai, yadda zai zo ya ɗaukar labarukan mu ma yana burja ɗin mu hakan ga sama da su. Haka nan na wannan abu shine suke ci gaba da yanzu, saboda faɗa ce ta media. Idan ba mu sa hankali ba, nan na za a kada mu. Ba wai da bindiga za a ci sojojin mu ba, a'a. Idan ba mu sa hankali ba da media kin gar kwa gani wanga da muka mun ga nan na za a halaka mu. Da haka yan uwa, ina so komi ka kai, komi ka kai, wallahi ka so kanka, ka so naka. Wallahi idan aka rasa ƙasa baka da komi. Na gaji da gai, wallahi ƙasa ita ce a wani abu. Idan ka rasa ƙasa to baka da komi. Haka bai kamata mu muna cin naman junan mu ba, muna menene, no. Wannan abin mu aje shi, mun ga inda duniya ta sa gaba. Wannan wada kuke gani, kaji an daga wancan makami, an daga wancan makami, wallahi idan ba mu yi hankali ba, a nan Afirka za ta ƙarshe. Da haka wallahi mu yi hankali, mu goya mu shugabannin mu baya, dan wada idan ta zo da kai ba da kai ba sai ta shahe ka. Gashi a Najeriya Kiristoci suna jin daɗi, wai an ce an taho, Amurka ta taho ta shiga mu Kiristoci waɗa. Shekaran jiya da an ka halba bamkin da aka halba a Najeriya, bisa Kiristoci da bisa musulmi da wadi ko bisa Kiristoci wadi?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan wannan ƙasa, ko ƙasar Nijar ko ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amura suke faruwa a waɗannan ƙasashe. Haka zalika, wacce shawara za ka bayar wanda kake gani ya dace a ce a yanzu haka waɗannan shugabanni sun ɗauka kuma sun fara amfani da su a koda yaushe, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin mutanen da suke so su ringa kawo mana tsaiko a dangane da lamarin ci gaban ƙasarmu. Amin summa amin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wannan ƙungiya ta AES babu shakka idan tana yin wasu abubuwa za ka tabbatar da cewa tabbas wannan tafiya ta AES ba ƙaramar tafiya ba ce ba. Haka zalika abubuwa ne waɗanda mutane da yawa za su yi amfani da shi wajen ganin cewa za su yi amfani da wannan ƙungiya wajen ganin cewa sun ƙara tabbatarwa da mutane cewa wannan fa ƙungiya ba wasa ta zo yi ba, domin kuwa duk wasu abubuwa da take kawowa na ci gaba, idan ka lura za ga cewa abubuwa ne masu ma'ana, haka zalika abubuwa ne masu muhimmanci, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da irin yadda ƙasar ta AES, ko kuma mu ce ƙungiyar AES, za ta amfanu da waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, za ta amfanar da waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu, amin summa amin. Duk wata hanya da za mu bi domin ƙasarmu ta ci gaba, Allah ya ci gaba da kawo mana wannan hanya. Duk wata hanya kuma da za ta kawo mana fitina a ƙasashenmu, Allah ya toshe wannan hanya. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu dangane da wannan lamarin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai mai sauraro, a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.